Littafin Rumbun Ilimi da Hikima, wallafar Dr. Yusuf Khalifa Sheikh Isyaku Rabiu. Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wannan littafi an kasa shi kusan kashi 30, kuma za a rinka karanta kowane labari guda ɗaya a kullum, wato kowace rana kenan, cikin yarda Allah Subhanahu wata'ala. Za mu fara da babi na farko. Mawallafin ya fara da cewa an yi wani sarki mai ƙarfin mulki da ɗaukaka da tarin mayaƙa a ƙasarsa. Babu wanda ya isa ya aiwatar da komai ko da motsi ne sai abin da ya so ko abin da ya zartar. Wata rana wasu bayan Allah musulmai suka ratso ta garin nasa, sai suka yi sansani. Bayan sun zauna, sai sarkin da ya lura ya ga suna wata irin ibada da kuma waɗansu halaye da suka zama baki a wurinsu. Ganin haka sai ya aika a kira su. Da suka zo sai ya tambaye su cewa me suke bautawa kuma wanne irin aiki suke na ibada da ya zamo bakon abu a wajensu. A taƙaice dai, waye ubangijinku? Ya tambaye su. Ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka amsa masa da cewa ubangijinmu shine Allah Subhanahu wata'ala, shi ya halicci kowa kuma shi ya halicci komai, bai haifa ba, ba haife shi ba, kana ba shi da abokin tarayya. Sai sarkin ne ya ce musu, tunda har akwai wani sarki da kuke ganin shi ya halicci komai da kowa, to a ƙarfin mulki na lalle ina so ku kai ni wurin wannan sarkin na gan shi ido da ido, na yi masa tambaya kuma mu yi fito na fito da shi. Shikenan ya baiwa malaman nan kwanaki 3 ko su kawo sarkin nan nasu ko kuma su kai shi gabansa, in ba haka bai halaka su. Malaman nan suka koma gida suka yi ta tunani, suka rasa yadda za su yi. A cikin kwanaki na ukun suka yi shiri, suka yi sallama da iyalansu, suna masu baƙin ciki don sun san mutuwa ta zo musu. Ana cikin wannan hali sai wani yaro mai ƙarancin shekaru a cikinsu, wanda Allah ya baiwa ta ilimi da hikima da kuma yawan nazari, ya ce, ya ku iyayena malamai na, ya na gan ku cikin damuwa da baƙin ciki? Sai suka ba shi labarin abin da ya faru tun daga farko zuwa ƙarshe. Sai ce, to ina so ku tafi da ni wurin wannan sarki, insha Allahu zan ba shi amsoshin da za su gamsar da shi, kuma ku tsira daga halaka, shi ma kuma ya tsira daga cikin wannan duhu da ya shiga na ɓata. Shikenan suka tafi da shi wurin sarki. Kafin su ƙarasa tuni sarki ya fito waje kuma ya tara al'umma da za su gane wa idanunsu yadda za a yanka waɗannan bayan Allah idan sun gaza kawo sarkinsu. Suna isa sarki ya tambaye su ko sun zo da sarkin nasu. Sai yaron na ya farat ya ɗaga hannu ya ce, akai wannan sarki mai girma, wannan sarki wato ubangijinmu da ka buƙaci mu kawo maka shi ba a ganinsa. Idan kuma kana son ganinsa to kalli wannan rana da ke sama. A lokacin kwa rana ta kwalle, sarki ya ɗaga ido zai kalli rana, sai ta kashe masa ido, yayyayi ga ranar na abu ya fuskara. Sai yaron ne ya ce, ya kai sarki, kaga wannan yana ɗaya daga cikin halittar ubangiji na kenan. Gashi ka kasa ganin rana ido da ido, to ballantana kuma ka ce zaka ga ubangijin na ido da ido. Shi wannan ubangiji na da abin da ya a duniya sai da ya auna shi da hankali. A cikin hankalin in kai tunani zaka ga cikin abin da ya maka na halitta zaka fahimci cewa gaskiya ne, siffofinsa kuma dukkansu gaskiya ne. To gashi ka kasa kallon rana, ballantana ka ce zaka gan shi ido da ido. Sai sarki ya ce, to shi wannan sarki naku menene ya wanzu kafin shi? Sai yaron ne ya ce da sarki, yi mana ƙirga mu gani. Sarki ya fara ƙidaya, 1, 2, 3, sai ya ce tsaya, menene kafin ɗaya? Sai sarki ya ce babu komai kafin ɗaya. To kaga shi ma wannan ubangiji babu komai kafin shi. Sai sarki ya ce menene ƙarshen sa? Sai ya ce to ci gaba da ƙidaya. Sarki ya fara ƙirga har dai lokaci ya tasan makurewa, sai ya umarce shi ya tsaya. Ya ce ka san ko za ka kwana 1000 kana ƙirga ba za ka kai ƙarshen ta ba, saboda duk yawan abu za ka iya ƙara wata lamba a kansa. To kamar yadda ƙirga ba ta da ƙarshe, haka shi ma ubangiji ma ba shi da ƙarshe. Sai sarkin ne ya ce to shi wannan ubangiji kun ce mai rai ne, shi ya halicci kowa ya halicci komai, to yana ci ko yana sha? Sai suka ce baya ci kuma baya sha. Suka ce misalin wannan ma a cikin halittarsa akwai wanda ya halitta baya ci baya sha. Ai idan ka ga abu yana ci yana sha, to wannan abin ƙarfinsa bai kai ba, domin yana ci yana sha ne kada ya mutu ko kuma dan kada ya cutu. Amma cikin baiwar ubangijin namu akwai wanda ya halitta wanda baya ci kuma baya sha. Misali dutse. Dutse ya tabbata ilimi cewa yana da rai kuma yana ƙara girma, amma baya ci baya sha. Sai sarkin ne ya ce masa to shi wannan ubangiji naku a yana yake, domin za ku kai ni wurinsa? Sai suka ce wannan ubangiji namu yana ko'ina, misalinsa kamar misalin rai ne a jikinka. A ina ranka yake? Ranka yana na a jikinka kuma yana ko'ina, amma baka san inda yake ba. To haka ubangijinmu yake. Sai sarkin ne ya ce to da waɗannan shaidu ko alamomi zan iya gane wannan sarki naku? Sai suka ce wannan sarki namu da rana da iska da ruwa Da alamomi ne da suke nuna ayyukansa. Sai ce to ai kamar mu sarakuna, in mutum ya so ya gan mu zai iya ganin motsin mu. Sai suka ce ranka ya daɗe, ai a cikin halittar da Ubangiji ya yi akwai abin da yake da rai amma kuma baya motsi kuma ba a ganin sa. Misali shine ɗan kwai, idan an kusa kyankyashe shi yana da rai da idansa da komai, amma ba za ka taɓa ganin kwannan yana motsi ba sai lokacin fitowarsa yayi. A lokacin ne za ka ga kwansan ya yage ya fito. To tunda kun ce shi ya komai, ya aka yi waɗansu sarakuna wasu su talakawa? Yana fifita tsakanin bayansa kenan, ya fi son waɗannan ne kuma baya son waɗancan. Sai suka ce ba haka ba ne. Misali kamar ka tashi gina gida ne, akwai inda ka ware kai ban ɗaki, akwai kuma inda ka ware kai shi a matsayin ɗaki domin ka kwana a ciki, akwai kuma inda ka ware domin cin abinci. Ka yi hakan ne ba don wai ka fi son wannan filin ba ne akan wancan, a'a, abu ne ka shirya shi kuma haka ka zana shi. To kamar haka ne Allah ya ajiye bayansa. Kuma haka kawai mai gida zai ga ginin bai masa ba sai ya rushe canja wani, kamar yadda Ubangiji yake jujjuya duniya. Sai sarki ya ce wannan sarki naku waye ya halicce shi? Sai yaron na ya ce mu koma wajen ƙirga, ai ka ce man babu komai kafin ɗaya. To shi wannan Ubangiji namu shi ne ya ɗaya ɗin nan, kaga dan haka babu kowa kafin shi, domin shi ne farkon farko. A nan sarki tambayarsa ta ƙare, kuma Allah ya shirye shi da imani ya karɓi musulunci. Alhamdulillah, ƙarshen babi na ɗaya kenan daga cikin littafin na Rumbun Ilimi da Hikima, wallafar Dr. Yusuf Khalifa Sheikh Isyaku Rabiu. Ni Muhammad Umar Kai Gama da na karanto nake muku sallama, ku huta lafiya, mu haɗa babi na biyu.